A sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Mali. Da farko dai za dai ku ji irin yadda sojojin Mali ɗin suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 'yan ta'adda 1000. Sannan kuma zalika dai sojojin Mali ɗin tare da haɗin gwiwar sojojin Africa Corps na tsohuwar Gijir Wagner da suke alaƙa da Rasha sun samu nasarar kama 'yan ta'adda masu tarin yawa. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ta tsoma baki akan al'amuran da suke wakana a ƙasar ta Mali. Irin yadda gwamnatin Nijar ta fito ƙarara ta bayyana akan cewa duk abin da ya samu Mali, duk abin da ya samu ƙasar Mali tamkar ya samu ƙasar Nijar ne. Sai ku ji irin yadda gwamnatin Nijar ta ɗauko wasu matakai da kuma irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara tsaurara matakai a cikin ƙasar nata na Nijar. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin kalaman da shugaban ƙasar Mali wato Assimi Goita a karon farko tun bayan da 'yan ta'adda suka kai wannan munanan har-hare. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Algeria ta fito ƙarara ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Mali tare kuma tabbatarwa Mali akan cewa Algeria tana tare da ƙasar Mali 100%. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Rasha, wato sojojin Rasha da suke zaune a cikin ƙasar ta Mali, suka zargi wannan hari akan cewa tabbas wannan hari yunƙuri ne na ƙwace ikon gwamnati a cikin ƙasar. Don haka Rasha wato Moscow tana tare da ƙasar Mali 100%, ba za ta taɓa barin 'yan ta'adda su samu nasara a cikin ƙasar ba. Amma masu sauraro, kafin taimaka ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Za da iya cewa a halin da ake ciki dai yanzu dai a yankin ƙasar ta Mali a wasu yankuna dai za iya cewa alhamdulillahi. Duk da dai har yanzu dai akwai sauran 'yan ta'adda da suke riƙe da wasu gurare a can ƙasar ta Mali, musamman ma dai yankin Kidal ɗin. Sai dai kuma sojojin ƙasar ta Mali ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda yawansu akalla zai kai 'yan ta'adda sama da 'yan ta'adda 1000, domin 'yan ta'addan da suka haɗa kai suka kai hari zuwa cikin ƙasar Mali 'yan ta'adda ne masu tarin yawa, wanda za a ce a tarihin ƙasar ba kai a tarihin Afirka an jima ba ga mummunar farmaki irin wanda aka kai a ranar Asabar a cikin ƙasar ta Mali ba, domin 'yan awaren Tuareg FLA da kuma 'yan ta'adda ta JNIM su ne dai suka haɗa kai, inda sai da suka tabbatar da cewa sun haɗa mayaka sama da mutum 11,000 kafin nan suka farmaki wasu muhimman gurare a cikin ƙasar ta Mali da nufin su ga sun ƙwace iko na gwamnati domin ganin ikon ƙasar na Mali ya koma ƙarƙashin ikonsu. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah dai ya taimaka sojojin ƙasar ta Mali ɗin sun fito tsayin daka inda suka gwabza yaƙi, wanda kuma Allah ya ba su nasarar ƙwace dawo da iko a cikin ƙasar, wanda ikon ƙasar bai koma hannun 'yan ta'adda ba. Da dai a gefen jami'an tsaro da kuma fararen hula ƙasar ta Mali an samu asarar rayuka inda da dama suka jikkata. Sai dai kuma gefen 'yan ta'addan an samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da mutum 1,000 tare kuma da jikkata 'yan ta'adda masu tarin yawa, sannan kuma an samu nasarar kama 'yan ta'adda sama da mutum 100. Sannan kuma haka zalika dai tuni dai shugaban ƙasar na Mali ya fito ya yi wasu bayanai, wato Assimi Goita, a daidai lokacin da 'yan ƙasar suka shiga cikin tashin hankali akan cewa sun rasa inda shugaban ƙasar yake, musamman ma dai bayan da gwamnatin ƙasar ta tabbatar da mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, wanda aka je gagarumin tada hankulan al'ummar ƙasar, inda ke ci gaba da tambaya shin a ina shugaban ƙasar wato Assimi Goita yake, wanda kuma a jiya Talata ne dai aka ga shugaban ƙasar ya bayyana inda ya fara kai ziyara asibiti, wanda kuma daga ƙarshe ya ƙara kai ziyara inda ya kai gaisuwar ta'aziyya ga iyalan ministan tsaron ƙasar wato Sadio Camara, waɗanda 'yan ta'adda suka samu nasarar kashewa. Duk da Kamara ministan tsaron ƙasar ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya tsaya tsayin daka, ya mutu a matsayin jarumi, wanda hakan ne ya sa gwamnatin ƙasar take jinjinawa marigayin duba da irin yadda ya nuna ƙwarewa da kuma irin yadda ya ba da ransa ga ƙasarsa. Sannan haka zalika dai shugaban gwamnatin Mali ya ba da tabbacin samun tsaro. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali Assimi Goita ya buƙaci al'ummar ƙasar da su kwantar da hankulansu, inda ya ba su tabbacin daidaituwan al'amura a cikin ƙasar. A jawabinsa na farko tun bayan harin da 'yan ta'adda da 'yan tawaye suka kai a ƙarshen mako da ya girgiza gwamnatinsa, ya jaddada cewa an ƙarfafa matakan tsaro kuma jami'an tsaro na ci gaba da kula da muhimman yankunan ƙasar.
Waɗannan bayanan na zuwa ne bayan shafe kwanaki 3 ba a ji ɗuriyarsa ba, lamarin da ya saka kokwanto a zukatan 'yan ƙasar ta Mali kan shugabancinsa da ma samar musu da zaman lafiya. Shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da su tashi tsaye su yi watsi da rarrabuwar kawuna, yana mai cewa Mali na buƙatar kwanciyar hankali ba tsoro ba don fuskantar ƙalubalen da ke fuskanta. Ya ƙara da cewa haɗin kan ƙasa yana da matuƙar muhimmanci. Irin yadda ya ƙara bayyana akan cewa yanzu a halin da ake ciki dai 'yan ƙasar Mali ya zama musu dole su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su haɗa kai. Kada su sake a yi amfani da su gurin samun rarrabuwar kawuna a cikin ƙasar, domin a yanzu abin da ƙasar ta Mali take buƙata jarumta take buƙata ba tsoro ba, inda ya ƙara ƙarfafa wa 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa akan cewa ƙasar yanzu haka tana a ƙarƙashin ikon gwamnatin mulkin soji. Ya ƙara da cewa haɗin kan 'yan ƙasa yana da matuƙar muhimmanci a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar harare da ƙungiyoyi masu ɗauke da muggan makamai. Sannan kuma haka zalika dai hukumomi a ƙasar jamhuriyar Nijar sun ƙara tsaurara matakan tsaro tun bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Mali da ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Jamhuriyar Nijar dai ta bayyana cewa tsaurara matakan tsaron da kuma yin kira ga al'ummarsu su sanya idanu sosai ne ya kamata a baiwa ƙarfi da nufin kaucewa fuskantar irin matsalar da makwabciyarta Mali ta samu ta harin 'yan ta'adda. Tun dai da jimawa hukumomi a Nijar suka ɗauki matakan tsaurara tsaro a cikin ƙasar, ganin cewa ita ma tana fuskantar harin bazata na 'yan ta'adda a barikin sojojin samanta da ke filin jiragen sama. Tun daga wancan lokaci hukumomin tsaro da ma al'umma ke ci gaba da buɗe idanunsu da kuma leƙa ko'ina domin ganin harin bai sake faruwa ba. Da harin da aka kai a Mali, gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara tsaurara matakan tsaro, wanda tun a baya a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kai wasu munanan har-hare har sau biyu a cikin ƙasar, har-haren da suka gigita ƙasar Nijar, gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara tsaurara matakan tsaro. Sannan kuma zalika dai harin da aka kai a Mali ya ƙara sa Nijar ɗin ta ƙara tsaurara matakan tsaro a faɗin ƙasar. Wannan hari na baya-bayan nan da aka kai a Mali ya ƙara zaburar da hukumomi da ma al'umma kan matakan da ya kamata a ɗauka. A cewar Husai Mai Zumbu, mai fafutukar neman 'yancin Nijar, duk wanda ya bayar da gudummawa ta kariya kansa ya yi wa idan har yana kishin ƙasarsa. Da yake magana kan wannan batu, Umaru Sule na ƙungiyar FCR mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam ya ce sun yi imanin gwamnatin Nijar za ta bi diddigin abubuwan da suka faru a Mali da duk waɗanda suke da hannu cikin lamarin. A cewarsa, daga nan ya kamata ta ɗora nata matakan da tuni ta ɗauka na bayar da kariya ga al'umma da sauran manyan ma'aikatan ƙasar. Tun da jimawa mutane da dama sun nemi a koma ƙarƙashin tsohon tsarin tsaro na daga tushe, kuma da yake magana tare da bayar da shawarwari kan matakan, Dr. Ato Naimawa, malami a jami'ar birnin Tawa a jamhuriyar Nijar ɗin, na ganin sai an koma kan fasaha ta lokacin juyin mulki na farko a Nijar. Magabatan wancan lokacin sun tsara al'umma tun daga mataki na unguwa da garuruwa da gundumomi da masarautun gargajiya zuwa jihohi. Ya ce a samu jagorori da al'umma take ganin kimarsu domin ba su labarin abin da suka gani mai kyau ko mara kyau, su kuma su isar da saƙo zuwa sama. Babban abin da ke ɗaukar hankali dai shine yadda aka samu mutane cikin garuruwa ko ƙauyuka, duk da matakan da ake ɗauka na tsaro da faɗakarwa, ƙoƙarinsu shine abin da za su samu fuskar abin duniya. Irin yadda al'umma da dama ke ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin Nijar ta ƙara mai da hankali, musamman ma dai irin yadda ake amfani da wasu a cikin ƙasar domin ganin ana ba su kuɗaɗe suna ba wa 'yan ta'adda wasu bayanai waɗanda ba su kamata ba. Yasa da ake ganin cewa kamata ya gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi tsaye sosai ta ƙara mai da hankali duba da irin abubuwan da suke ci gaba da wakana a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai babban ministan Algeria kuma ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria da ke ƙasashen waje da harkokin Afirka, Ahmad Attaf, ya sake jaddada cikakken goyon bayan ƙasarsa ta Algeria ga haɗin kan yankin Mali, al'ummata da hukumominta, tare da cikakken ƙin amincewa da dukkan nau'in ta'addanci da ke wakana a cikin ƙasar. Attaf ya bayyana hakan ne a wata sanarwa ga manema labarai dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Mali. Bayan wata ganawa da aka bashi a Algiers tare da ministan harkokin wajen Bosnia Elmedin Konakovic, wanda ke ziyarar aiki a Algeria, Attaf ya sake tabbatar da matsayar ƙasarsa mai ƙarfi kuma bayyananniya. Ya jaddada goyon bayan ƙasar ga haɗin kan yankin Mali, Al'ummarta da hukumominta. Yayin da yake sake tabbatar da cikakken ƙin amincewar Algeria ga dukkan nau'in ta'addanci, Attaf ya ce ba za a iya ba da hujja ko amincewa da ta'addanci ba, komai dalilinsa kuma kazalika komai ƙarfin hujjansa. Ya bayyana cewa wannan matsaya ta samo asali ne daga mummunar ƙwarewar da Algeria ta fuskanta da wannan annoba a baya. Attaf ya kuma yi kira da a ƙarfafa haɗin kan ƙasa a cikin ƙasar 'yar uwa ta Mali. Ya bayyana hakan a matsayin hanya mafi kyau ta daƙile ta'addanci kuma garkuwar da za a iya dogaro da ita sosai wajen yaƙar wannan annoba da ya kamata. Irin yadda ya bayyana cewa Algeria za ta ba da duk wasu gudunmawa da suka dace domin ganin an kawo ƙarshen ta'addancin da ke wakana a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Shugaban mulkin soji na ƙasar Mali ya bayyana akan cewa ya zama dole 'yan ƙasa su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ci gaba da tunkarar irin abubuwan da suke wakana. 'Yan jihadi da kuma 'yan awaren Tuareg har yanzu suna a arewacin wannan babbar ƙasar Sahel. Kwanaki 3 bayan sun ƙaddamar da jerin harare masu ƙarfi, shugaban mulkin sojin Assimi Goita ya amince cewa lamarin yana da matuƙar muni sosai. Inda shugaban ya kuma roƙi al'umma da su tsaya tsayin daka wajen gujewa rarrabuwar kai da barakar ƙasa, yana mai cewa ƙasar tana buƙatar natsuwa ba firgici ba, inda ya bayyana kan cewa ƙasar Mali tana buƙatar 'yan ƙasar ta a daidai wannan lokaci, ba wai su ci gaba da zama a cikin firgici ba. Tun da fari a ranar Talata ofishinsa ya fitar da hotunansa yana ziyarar sojoji da fararen hula da suka jikata, sannan yana ganawa da jakadan ƙasar Rasha a babban kawar yana ganawa da jakadan Rasha, wato babban ƙawarta. Waɗannan su ne hararen su ne mafi girma cikin kusan shekaru 15 inda tsoffin abokan gaba biyu, 'yan tawayen Islama da 'yan awaren Tuareg, suka haɗa kai domin yaƙar gwamnatin soja da kuma mayaƙan Rasha masu taimaka mata. Majiyar asibiti ta shaida wa AFP cewa akalla mutane 23 ne suka mutu cikin kwanaki 2 na mummunan faɗan. Ministan tsaro Sadio Camara, wanda ake gani a matsayin jagoran juyawar gwamnatin zuwa Rasha, yana cikin waɗanda aka kashe. Faɗan ya haɗa sojojin ƙasa da 'yan awaren Azawad Liberation Front, wato FLA, da kuma abokansu na ƙungiyar jihadi mai alaƙa da Alƙa'ida. A ganawarsa da Goita, jakadar Rasha Igor Gromyko ya sake jaddada cewa ƙasarsa ta Rasha za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka tare da Mali wajen yaƙi da ta'addanci. Sai dai kuma ma'aikatan tsaron Rasha ta ce 'yan tawayen da suka ƙwace garin Kidal a arewacin hamada suna sake haɗa ƙarfi. Ta kuma tabbatar da cewa mayaƙan African Corps da gwamnatin Moscow ke iko da su, waɗanda aka tura domin taimakawa gwamnatin Mali, sun janye daga Kidal. Wannan hari ya tayar da tambayoyi kan ikon gwamnatin soja wajen shawo kan rikicin, duk da ikirarin cewa dabarunta da haɗin gwiwar ƙasashen waje sun rage barazanar jihadin. Rashin ganin Goita a fili, wanda ya karɓi mulki a shekara ta 2020 da alkawarin murƙushe mayaƙan Islama, ya ƙara jefa mutane cikin rashin tabbas kan makomar shugabannin sojin ƙasar. A wata alamar tashin hankali, sojoji sun janye daga wasu wurare a yankin Gao Region, kamar yadda majiyoyi suka shaida wa AFP Giro 24 TV suka samu rahoton. Yankin Gao shine sansanin soja na biyu mafi girma bayan Kati, wani garin soja kusa da Bamako inda manyan jami'an gwamnatin soja suke zaune. A ranar Talata kakakin JNIM ya fitar da bidiyo yana cewa sun sanya shinge a duk hanyoyin shiga Bamako. Kakakin mai suna Bina Diarra ya ce za a bari masu son fita daga birnin su fita, amma shiga ciki an hana har sai an sake sanarwa. Ya ce haka ma ga Kati, yana mai gargaɗin cewa duk wanda ya karya wannan shingen zai fuskanci sakamako. AFP bata iya tabbatar da ko an aiwatar da wannan killacewar ba zuwa yammacin ranar Talata, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton. Wasu masu sharhi suna ganin hare-haren kusa da cibiyoyin iko wata dabara ce domin ƙwace Kidal da ke arewa mai faɗi da bushewa. Wannan sansani masu neman 'yanci inda ake ganin cewa wannan sansanin masu neman 'yanci ya kasance ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Tuareg tsawon shekaru kafin sojoji su sake ƙwace shi a watan Nuwamban shekara ta 2023 da taimakon mayaƙan Rasha na tsohuwar Wagner Group. Hare-haren ƙarshen makon nan sun tuna da rikicin shekara ta 2012 lokacin da 'yan tawayen Tuareg suka haɗa kai da 'yan jihadi suka ƙwace muhimman wurare a arewa. Daga baya haɗin kan ya rushe lokacin da suka juya wa juna baya, inda 'yan jihadi suka kori 'yan awaren. Ko da yake burinsu ya bambanta, masana sun ce yanzu sun haɗa kai ne domin yaƙar abokin gaba guda ɗaya, wato gwamnatin mulkin soja da kuma mayaƙan Rasha da ke mara mata baya. Kamar yadda a ɓangare guda 'yan awaren 'Yan tawayen suka bayyana akan cewa suna gargaɗin gwamnatin Rasha da sojojin Rasha akan cewa su fice daga ƙasar Mali kwata-kwata, su daina taimaka musu. A yanzu dai iko dai ya fara komawa hannun mulkin soji, duk da dai har yanzu dai akwai wasu gurare a arewacin ƙasar ta Mali da ke hannun 'yan ta'addan da kuma 'yan wato 'yan tawayen ƙasar, saboda haɗin kan 'yan tawayen da 'yan ta'addan ba ƙaramin babban ƙalubale ba ne da kuma illa game da barazanar tsaro ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Mali. Shi yasa dai masu sauraro ake so a ci gaba da ƙara taya ƙasar ta Mali da addu'o'i, don fa tabbas ƙasar ta Mali ta riga ta shiga wani mawuyacin hali a daidai lokacin da 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin yaƙar gwamnatin.